A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. A yan uwa masoya Annabi, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa da kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya da amincin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna na cikin bayanin fassarar littafin Akhdari, a inda wannan zama na yau shine zama na 31 a cikin wannan littafi namu, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya dafa mana a cikin dukkanin lamuranmu saboda arzikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau za mu tashi babun fissahawi. Babun fissahawi, wannan babi kenan da zai magana a cikin mantuwa. Mantuwan nan na ragi ne ko mantuwan nan na ƙari ne? To za ka ji hukunce-hukuncen duk yanda ya kasance. In ragi ka yi, to yaya za ka yi? In kuma ƙari ka yi, yaya za ka yi? To a cikin wannan babi insha Allahu zai mana bayani daidai gwargwado albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce bismillahir rahmanir rahim, ba wa sujudus sahawi, wa sujudus sahawi, sujjadun mantuwa, fi salati, a cikin sallah, sunnatin, sunna ne. Sujjadun mantuwa, sujjada ƙabli ne ko sujjada ba'adi ne? Ma'ana wani ma zai iya cewa menene ba'adin, menene ƙablin? Ma'ana idan kai ragi za ka yi sujjada ƙablis salam, sujjada kamin sallama. Idan kuma kai ƙari za ka yi sujjada ba'ada salam, za ka yi sujjada bayan ka riga kai sallama. Ya ce to wasu judu sawi, sujadun mantuwa, fi faridata a fi salati, a cikin sallah, sunnatin, sunna ne wannan ƙwarai. Ya ce falin nuqsan, yana daga cikin idan mutum yayi falin nuqsan, mutum yayi tauye, ma'ana yayi ragi kenan a cikin sallansa, sai yayi ragi, to yaya za a yi ya gyara sallansa? To ce sajatani, sai sujadu guda biyu qabla salami, sai ya sujada kamun sallama kenan. To yaya zai yi? Abinda zai yi, idan ya kammala sallan complete ɗinta, ya zauna ya yi tahiya, to ba zai yi sallama ba, sai ya tafi sai ya sujjada waɗansu guda biyu. Idan ya sujjada guda biyun nan, sai ya sake karanta tahiya, daga nan sai yi sallama. Wannan su ne ake ce musu sujjadun guda biyu kamin sallama. Ya ce falin nukusan, yana daga inda mutum ya yi ragi a cikin sallansa, fasatani, sai sujjadu guda biyu qabla salami, kamin sallama. Yaya zai yi? Ba'ada tamami tashahhudaini, baicin ya kammala tahiyan nan nashi guda biyu, ma'ana ya yi tahiya na raka'a biyu da ya zauna ya yi tahiya, sannan ya yi tahiya na misali a zahar ne na raka'a huɗu, to kamin ya sallaman zai sake wasu sujadun guda biyu, sai ya tsara sama ya tahiya. Kaga sujjad ya zama to tahiya guda uku kenan a cikin sallan. Ya ce yazidu ba'adahuma, sai ya ƙara, yazidu ba'adahuma, sai ya ƙara a bayan wa'incan tahiyan guda biyu tashahudan ahara, wani tahiyan daban baicin wa'incan guda biyun kenan dai, kamar yadda ne bayanin su kenan. Waliz ziyadati, idan ko mutum ƙari ne yayi a cikin sallansa, to yaya za a yi ya gyara sallansa?
Sajadatani, zai sujjadu guda biyu, ba'ada salam, bayan ya riga ya yi sallama. Yaya ne zai yi? Ma'ana idan a zuhur ne ya yi tahiyansa na raka'a biyu, ya yi tahiyansa na raka'a na huɗu, da ya zauna ya tahiyan sai ya sallama. Yana yin sallama sai ya ɗauri niyya, sai ya tafi ya sujjada ba'adi, ya sujjadu guda biyu. Sai in ya ɗago daga sujjadun sai ya sake zama, sai ya tahiya, sannan sai ya sake wata sallaman daban. Wannan ita ce ake ce ma sujjada tani ba'ada salami, sai sujjadu guda biyu bayan sallama. Wai tashahudu, zai yi tahiya fa ba'adahuma, bayan wa'annan sujjadun guda biyu da yi. Daga baya wa yusallimu, sai sallama taslimatal ukhra, wani sallaman daban. Idan ka lissafa kaga a cikin sallan ya zamto sai sallama guda biyu kenan. To sai kai wannan sallaman. Ya ce wa man naqasa, wanda ya ragi ko ya tauye wani abu a cikin sallansa guda ɗaya, wa zada, kuma ya yi ƙari a cikin sallan. Misali, ya yi ragi a sallan kuma ya yi ƙari a sallan. To kamar yaya? Misali, sai mutum na cikin sallah, ƙa'ida raka'a biyun farko Fatiha da sura, Fatiha da sura. To da ya zo raka'a na biyun ko na farkon sai Fatiha kaɗai babu sura. Kaga a nan wurin ya yi ragi, ya yi ragi kenan. Da aka zo ya zauna ya yi tahiya raka'a na biyu, da ya tashi raka'a na uku, misali da ya yi raka'a na uku, ƙa'ida zai miƙe ya zuwa raka'a na huɗu, a nan kuma sai ya zauna. Kaga can ya yi ragi na rashin sura, nan kuma ya yi ƙarin zaman tahiya. To shine cewa man naƙasa, wanda ya tauye kuma waza ya yi ragi, waza da kuma ya ƙari a cikin sallah ɗaya, yaya za a iya gyara sallansa? Ji sujjada qabla salam, wannan sai sujjada kamin sallama, ma'ana sai sujjadun nan guda biyu kamin ya sallama, shine gyaran sallansa. Wa man nasiya sujudal qabliyan, wanda ya manta da sujjada qabli ta kama shi a cikin sallah, gyaran sallansa sujjada qabli zai yi. To da ya zo ƙa'ida zai sujjadun nan guda biyu, kawai na zuwa sai ya ci assalamu alaikum, bai yi sujjadun nan guda biyu ba. To ya maganan sallansa? Ya ce wa man nasiya sujudul qabli, wanda ya manta da sujjada qabli hatta sallama, har sai da ya sallama. To yanzu wannan sallan nashi a matsayinta za ta gyaru ko ta ɓaci? To gyaran wannan sallan yanzu, wannan sujjada ƙablin yanzu ta koma a matsayin ba'adi. Daga baya sai sajada, sai sujjada idan in kana ƙariban, in ya kasance yana kusa sai sujjada ba'adi, ma'ana bai tashi a wajen baki ya sallama kenan sai tuna, to take kawai sai mai ita ta koma ba'adi. In ya ba'adi ya tahiyya na guda biyu, ya zauna ya tahiyya, sannan sai ya sallama, gyaran wannan sallan nashi kenan. Amma idan an gaya maka in ya kasance yana kusa, ma'ana bai tashi a wajen ba, ko kuma a kila ya zauna ya ci gaba da wuridinsa ko da wa'insu na filifili, sai can ya tuna lokaci ya tsawo, kaga wannan, ko kuma ya fita ma daga cikin masallacin, kaga wannan wani lissafi ya canza. In dai yana idarwa ne a nan wajen yayi, to ta ko ta koma ba'adi, sai sujada ba'adi in kana qariban, in ya kasance yana kusa. Amma wa in ɗala, idan lokaci yayi tsawo, kila ma ya fita daga cikin masallacin, kila kuma a ya kama kawai ya kama wasu uzurruka nashi ne a masallacin ma, sai da can sai tuna. Shi ce in ɗala, in kwalo shi zo aw kharaja, ko ya fita min masjid, daga masallacin ya tafiyan sa, sai daga bacin ya tuna, baɗalar sujudan, wannan sujjada qabla salami din ta ɓaci, maganan kuma sujjada ba'adi ta ɓaci, kuma wa tubdir salatu mahu, sallan ma take tare da shi ma gaba ta ɓaci. Yanzu ya dawo ya sake sabon sallah, ya canza sallansa.
In kana ala salasin sunanin, in ya kasance ya bar sunnoni guda uku ne, aw aksara, ko mafi yawa, min zalika, daga wannan. Amma wa illa, idan kuma ba sunnoni guda uku ya bari ba, ɗaya ne fa, kuma sunnoni tana cikin wa'inda sai sun haɗu guda biyu ko uku sannan ake masu sujjada, ya ce to fala tubdulu, sallan nan nashi ba ta ɓaci ba. Sannan wa man nasiya sujudan, wanda ya manta da wa man nasiya sujudal ba'adiyan, wanda ya manta da sujada ba'adi, ana bin shi sujada ba'adi, sai yana yin sallama ko sai tashi ya tafiyansa, ya manta da ita can daga baya, to ya sani cewa wannan sujada ba'adin tana nan ana bin sa, domin ita ne gyaran sallansa. Ya ce wa man nasiya sujudal ba'adin, wanda ya manta da sujada ba'adi, sajadahu, ya sujjada sallan nan, walau ba'ad amin, ko bayan shekara ɗaya da ya tuna, to take in yana alwala ya sujjada ba'ad salami, yana yin sujadan nan za ta je ta haɗu da wancan sallan, za Allah zai gyara ta. Wannan walau ba'ad amin, ko bayan shekara ɗaya ne ya tuna, to lallai ƙoƙari ya je sujadan ba'adin nan domin gyaran ibadansa, domin sallah tana da girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana farkon ma abin da za a fara bawa hisabi da shi ran tashi alkiyama kine ita ne sallah. To ga yana da kyau a ƙara neman ilimi. Allah ya taimake mu, Allah ya gudunmuwa bi jahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda suka ji wannan karatu su riƙa ƙoƙarin suna sharing domin al'umman Annabi Muhammadu a ƙara fahimtar addini. Allah ya fahimtar da mu, Allah ya taimake mu bi jahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga Imam Ismail Ibrahim daga Kusfa Zaria. Allah ka bar mu da Annabi, Allah ka tabbatar da mu a cikin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka biya bukatunmu, ka biya bukatun masu neman addu'a wajen mu. Albarkacin Annabi, Allah ka dinga nuna mana manzon Allah, ka azurta mu da yawaita zuwa ziyaran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.